Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihi rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je alamu sun nuna alaƙa ta fara yin tsami tsakanin gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano da mai gidansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Alamun sun nuna alaƙa ta fara yin tsami tsakanin gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano da mai gidansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wasu majiyoyi sun bayyana cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya take umarnin Kwankwaso na korar wasu manyan kusoshi a gwamnati. PM News ta tattaro cewa waɗanda Kwankwaso ya umarta a kora su ne sakataren gwamnati Abdullahi Baffa Bichi da kwamishinan yaɗa labarai Baba Dantiye. Wata majiya ta yi iƙirarin cewa Kwankwaso baya jin daɗin zama da SSG Baffa Bichi saboda baya bin umarninsa wajen tafiyar da harkokin ofishinsa. Bugu da kare, an ce jagoran Kwankwasiya ya buƙaci gwamna Abba Kabir Yusuf ya maye gurbin kwamishinan yaɗa labarai da wani fitaccen ɗan social media. A ganin Kwankwaso, wadda yake so a ba kwamishinan yaɗa labarai yana da gogewar da zai kare gwamnatin Abba ta kowace hali. To sai dai a cewar wasu majiyoyi na kusa da gwamnan Abba Kabir Yusuf, ya gwammace ya tattauna gaba da gaba da Kwankwaso kan batun maimakon ya yi aiki da umarni. A hali yanzu dai NNPP ta ɗare gida biyu, wata ƙungiya mai suna Abba Saye da Kafarka ta bayyana, kuma burinta gwamna Abba Kabir Yusuf ya balle daga gidan Kwankwasiya. Ƙungiyar ta ce lokaci yayi da gwamna Abba Kabir Yusuf zai tashi daga amshin shata da wani a gefe ke juya shi yadda ya ga dama, kamar yadda rahoton Punch ta tabbatar. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi. Gwamna Dauda Lawan ya bayyana hakan ne a ranar Litinin yayin taron majalisar zantarwa na jihar, inda ya jaddada muhimmancin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi bisa hukuncin da kotun ƙoli ta yanke. Mai magana da yawon gwamna Suleiman Bala Idris ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa a shafinsa na Facebook. A taron majalisar, gwamna Dauda Lawan ya kuma rantsar da Bala Aliyu Gusau a matsayin shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Zamfara. Wa'adin masu kula da shugabancin ƙananan hukumomi 14 zai ƙare ne a ranar 23 ga watan Oktoban 2024. Gwamna Dauda Lawan ya ƙara da cewa a kwanakin baya ya rattaba hannu kan gyaran dokar zaɓen jihar Zamfara wacce ta shafi zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafe. Bisa hukuncin kotun ƙoli na baya-bayan nan, muna buƙatar gudanar da zaɓe a ƙananan hukumominmu. Bayan rattaba hannu kan dokar da aka yi wa kwaskwarima, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar za ta sanar da jadawalin zaɓen da wuri-wuri domin samun zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi a Zamfara, in ji Dauda Lawal Dare. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.